To jama'a, wasu na ganin cewa kamar Trump ya buga dama ne, ya ga babu nasara, shine dalilin sai ya ce bari ya koma hagu, domin yana tabbacin a hagun nan akwai nasara. Abin ya faru ne bayan da aka baiwa Trump kyautar FIFA Peace Award. To mutumin da ya fi kawo zaman lafiya a ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa a duk duniya gabaki ɗaya. Trump ya nuna mutuwar sonsa da kyautar Nobel Peace Award na shekara ta 2025 ɗin nan. A ƙarshe ya faɗi domin bai samu wannan kyautar ba, inda aka baiwa wata mata a asalin ƙasar Venezuela mai suna Mary Corina. Ya ce wasu dama daga cikin magoya bayan Trump da shi kansa Donald Trump ɗin ya bayyana cewa babu wanda ya cancanci ya lashe wannan kyautar ta Nobel Peace Award face shi. A lokacin fadar White House ta bayyana cewa kawai an nuna ƙiyayya ne ga shugaban ƙasar ta America Donald Trump, shine dalilin sai ba a bashi wannan kyautar ta Nobel Peace Award ba. Da Trump ya yi kirari kan cewa ya kawo ƙarshen yaƙuƙuka sama da guda shida a cikin shekara ɗaya kacal. Yanzu nan da ake ciki kuma, Trump ya sake samar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasar Demokuraɗiyyar Congo da kuma ƙasar Rwanda. To waɗannan abubuwan da Trump ya dinga shine dalilin sa Trump ya bayyana cewa shine wanda ya cancanci ya lashe wannan kyautar ta Nobel Peace Award, wato mutumin da fi kowane mutum kawo zaman lafiya a shekara a duk duniya gabaki ɗaya. Trump ya lasa kashe waccan kyautar ta Nobel Peace Award. Kuma hukumar FIFA, wadda ta kasance tana ƙarƙashin ƙasar ta America, ta zo ta baiwa wato shugaban ƙasar ta America Donald Trump wannan kyautar ta wato Nobel Peace Award a ɓangaren ƙwallon ƙafa. Babban abin ban mamaki kuma abin ban dariya, wannan hukumar FIFA ta kasance tana ƙarƙashin shugaban ƙasar ta America Donald Trump. Bayan kwanakin da gabata da aka buƙaci hukumar FIFA ta dakatar da ƙasar Israel da zuwa kofin duniya na shekara ta 2026. Sai shugaban hukumar FIFA ya bayyana cewa ba shine yake da iko akan wannan hukumar ta FIFA ba. Shi a ganin ku, Trump ya cancanci lashe wannan kyautar da hukumar FIFA ta bashi a halin yanzu? Mu ji ra'ayin ku a comment section. Allah kamar.